Zai haifi yaro mara jin magana. Gaskiya babu wani dalili da aka ce ga lokutan da ake kusanta iyali, babu shi. An gane ko? Babu wannan. Za ka ji su akwai irin wannan, akwai magana kamar wanda ake rawaitowa ga Ali bin Abi Talib, Allah kare da a gare shi, ko cewa wanda wasiya ce ko annabi yake wa sai na Ali wasiya, ko sai na Ali yake wa wani daga cikin ɗalibansa wasiya, kada ka kusanci iyalinka a lokacin farin wata, za a haifi yaro mai kaza, kada ka, a'a, duk shari'a ba ta yi wannan ba. Abin da shari'a ta yi ga lamarin iyali shine ta faɗi adabu, ta faɗi adabu cewa ba adabu abu ne wanda ake yin sa ba a bainin jama'a ba, ba a kuma jin jama'a ba. Abu ne wanda in an yi ba a so mutum ya dinga faɗan me da iyalinsa. Amma duk wanda mutane ba a yi lokaci kaza, gaskiya babu a shari'a. Babu wani lokacin shari'a cewa ba a yi, ga lokacin da ake saduwa da iyali, ga lokacin ba a saduwa da iyali. A'a, sai dai kawai misali wanda shari'a ta zo, misali mace in tana al'ada ko mutum ba zai kusanci iyalinsa ba, an san wannan. In mutum yana azumi ba zai kusanci iyalinsa ba. Idan mutum yana itikafi ba zai kusanci iyalinsa ba. To wa'annan su ne wanda shari'a suka zo da su. Amma wasu lokuta a ce kada kai da daddare, kada kai da rana, ko kada kai da safe, duk wannan babu. Allah ya ce nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Daga wannan magana gaskiya babu wani lokaci da shari'a ta hana, in dai ba wata sifa ba.